Shugaban Chadi Mahamat Idris Deby ya soke ziyarar da ya yi niyyar kaiwa Faransa a yau Litinin, sakamakon binciken da hukumomin Faransa ke yi game da dukiyarsa, a cewar rahoton da kafar yaɗa labarai ta Alwihda ta fitar. Hukumomin Chadi sun soki binciken a ranar 5 ga watan Yuli, inda suka kira shi da yunƙurin tayar da fitina a ƙasar ta yammacin Afirka. Masu shigar da ƙara a Faransa na zargin shugaban na Chadi da kashe dala 980,000 kan tufafi masu tsada da wani shahararren tela ya ɗinka masa a Faransa. Sai dai shafin kafar yaɗa labaran ya ce zuwa yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga fadar shugaban na Chadi. Ana sa ran Mahamat Deby zai tattauna da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron game da makomar sojojin Faransa a ƙasarsa. Shugaban Rwanda Paul Kagame, wanda ake tsoro da kuma sha'awa, na neman tsawaita wa'adinsa na shekaru 24 a zaɓe mai zuwa, wanda manazarta ke hasashen zai yi nasara da gagarumin rinjaye. Kagame, wanda ya mamaye kowane zaɓe tun lokacin da ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2000 da sama da kashi 90 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, ya samu gagarumin nasara da kashi 99 cikin 100 a zaɓen shekarar 2017. Yanzu dai yana da shekaru 66 kuma yana fuskantar takara ta biyu ne kacal saboda hukumar zaɓe ta ƙasar ta hana sauran 'yan takara tsayawa. Kagame ya kasance jigo a fagen siyasar Rwanda tun bayan da dakarunsa na tawaye suka kawo ƙarshen kisan kiyashin da aka yi a shekarar 1994. Sai dai masu suka na zargin Kagame da murƙushe 'yan adawa da kuma kitsa kisan gillar da ake yi musu yayin da yake kare haƙƙin ɗan adam na Rwanda. To kuna sauraron labaran duniyar ne ta cikin shirin Madubin Duniya. Dakarun rundunar ƙawance ta RSF a Sudan sun kashe akalla fararen hula 23 a wani ƙauye da ke tsakiyar jihar arewacin Kordofan, inda ake zargin mayaƙanta da buɗe wani jerin gwanon motocin haya wuta, a cewar rahoton jaridar Sudan Tribune. RSF ta aikata kisan kiyashi a arewacin Kordofan a ranar Asabar, inda suka buɗe wuta kan wasu jerin motocin haya tare da kashe fararen hula aƙalla 23. Jaridar ta ambato cewa ƙungiyar Sudanese Doctors na cewa RSF ce ta aikata sabon kisan kiyashi kan wasu mutanen ƙauyen sakamakon buɗe musu wuta suna kan hanyar su ta zuwa kasuwa. Ana dai zargin ƙungiyar RSF da ke iko da wurare da yawa a arewacin Kordofan da aikata kashe-kashe a jihar, ciki har da sace-sace da tsare mutane da kuma ɓatar da su. Yaƙi tsakanin RSF da dakarun sojin gwamnatin Sudan ya shiga wata na 15, yayin da kamfanin labarai na Rakoba ya rawaito a jiya cewa wasu dakarun RSF sun koma ɓangaren sojoji a yankin Al-Nuhud na Kordofan ɗin tare da miƙa ababen hawa na soji 15. Hukumar tsaro ta FBI a Amurka, ɗan bindigar da ya so kashe tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya yi gaban kansa ne a wajen kai harin, ba wai yana aiki ne da wasu ba. Ta ce ya sayi irin zungureriyar bindigar nan ce mai sarrafa kanta da ake kira da AR-15 domin aiwatar da shirin nasa. FBI ta ƙara da cewa an sayi bindigar ne bisa doka kuma an gan shi rataye da ita lokacin da aka harbo shi daga saman rufin benin da ya harbin. Hukumar ta ce an gano wasu bama-bamai a cikin motar wanda ake zargin, ko da yake har yanzu ba a fayyace dalilinsa ba, ko wata aƙida ko ma taɓin hankali da suka ingiza shi aiwatar da wannan shiri nasa.